Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake shigowa a Salafi Islamic Medicine Enterprise. A yau insha Allahu wannan cibiya mai albarka za mu kawo muku ainihin wani magani wanda yake da matuƙar tasiri musamman ga maza ma'aurata, wato maza da suke da aure. A dangane da yawanci daga cikin maza sukan fama da wato matsalar saurin inzali, wanda a Larabawa suke kiransa sur'atul kadhf, wanda ainihin Turawa suke kiransa premature ejaculation. To yau kamar yadda muka saba a koda yaushe mukan shigo a cikin wannan cibiya mai albarka mu kawo muku magunguna. Da haka kamar yadda muka yi alkawari, duk sa'an da muka samu wani sabon magani ta hanyar bincike, wato za mu kawo muku domin ku amfana. Da haka wannan sako mu zuwa ainihin duniya yau ya shafi maza ne ma'aurata, a dangane da ainihin masu fama da saurin inzali ko kuma saurin kawowa. Kamin mu yi muku bayani abin da za ku tanada, wannan cibiya ta Salafi Islamic Medicine Enterprise muna fitar da magunguna kala-kala. Muna da ainihin magani na wato ainihin gonorrhea, muna da magani na ainihin infection flusher, muna da magani na sharp sharp. Duk waɗannan magunguna ne na sanyi, nau'uka na sanyi daban-daban. Akwai na sanyi wato na ainihin ciwon na ainihin gabbai, gaɓoɓinka gaba da ka rinka ji kana ciwo, yana ciwo. Wato wannan magani ta ciwon gabbai na sanyi ya shafi maza da mata, dukkansu suna iya shansa. Sannan akwai infection flusher. Wannan infection flusher shi ma maza na sha, mata na sha. Macen da ainihin wato sanyi ko infection, toilet infection ya mata yawa, wacce take bayan fitsarinta take yawan ainihin ganin farin ruwa na fito mata, ko namiji, duk waɗanda za su yi amfani da shi. Sannan waɗanda suke jin ƙaiƙayi na gaba, hatta maza a gefen cinyar su rinka jin ainihin yana ƙaiƙayi, duk wannan sanyi ne. Akan ɗauke shi ta hanyar ainihin sharing na ainihin bandakuna. Muna da magani na ainihin basir wanda yake mai tsiro, ga waɗanda suke bibiyan mu ta ainihin YouTube da kuma waɗanda suke bibiyan mu ta Facebook da kuma ainihin group dinmu na Telegram da na kuma Facebook da ainihin WhatsApp, duk suna ganin irin magungunan da muke ainihin tallata wa duniya. Muna da magunguna kala-kala. Sannan muna da man shafawa, ɓangaren ainihin abin da shafi man shafawa na gyaran fuska, muna da man shafawa na gyaran jiki, muna da ainihin sabulun wanka, muna da su kala-kala. Sannan muna da sabulu na ainihin sha na fuska, muna da sabulun wanka gaba ɗaya wanda ke gyara amarya, wanda ke gyara uwar gida, muna da su daban-daban. Sannan magunguna na ni'ima muna da su a wannan cibiya mai albarka. Muna da na ni'ima wanda ake sha, muna da ainihin na ni'ima wanda ake tsarki da shi, duk akwai shi. Sannan muna da man shafawa na ainihin gabobi haka wanda za a shafa, wanda muka yi shi. Bayan muna da na sha, muna da kuma na shafawa musamman ga manoma ko teloli. Wa'annan bayanai na ainihin magunguna ba su takaita a nan ba, suna da yawa ƙwarai da gaske, domin ba za mu iya ambata muku irin magungunan da ainihin wato muke da su a lokaci ɗaya ba. Don haka ƙofa mu a buɗe take ga waɗanda suke bukatan kasuwanci da mu. Kada ki ce sai kin tanadi dukiya mai yawa ko kuɗi mai yawa. Kada ka ce sai ka tanadi kuɗi mai yawa sa'an nan za ka iya yin kasuwanci. Gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala Ya hore maka da shi za ka fara. Ko kaɗan ne ka fara da shi, in Allah ya sanya albarka, gobe za ka zama babba. Wannan shi ne. Kamar yadda wato muka yi bayani, za mu kawo mana magani da ya shafi maza. Abubuwa guda biyu kacal za a bukace su. Kada mu manta dai a danna mana subscribe ga waɗanda suke sabbin ainihin shigowa a wannan channel, su danna mana ainihin subscribe. Sannan idan kuna da ainihin comment, kuna iya yi a ƙarƙashin wannan screen, ko kuma ku ɗauki ainihin number da ke kan screen, sai ku yi mana magana ta ainihin WhatsApp ko kuma ta ainihin Facebook ko kuma ainihin ta YouTube ko do ainihin Telegram, do za ku same mu insha Allah. Kamar nan ne bayani, abubuwa guda biyu kacal za a buƙata. Da farko za a samu bawon ayaba. Bawon ayaba, ayaba dai da ainihin idan ya nuna da kyau, idan ayaba ya nuna da kyau, ka bare shi. Bayan ka bare shi, sai ka cinye ayaban. To da bawon za a yi amfani shi, wannan bawon da shi da yi amfani. Na biyu, sai ka kuma tanadi man kaɗanya. Sai ki ainihin ka tanadi ainihin man kaɗanya. Idan ka samu waɗannan guda biyu, to ainihin maganinka ya hadu. Wani zai mamaki ta yaya man kaɗai, wato ainihin bawon ayaba zai magani. Bawon ayaba yana da amfani, yana magunguna kala-kala har ɓangaren mata. Wata rana za mu zo mu yi bayanin ɓangaren ayaba, wato ga ainihin bawon ayaban ga mata. Amma yau insha Allah ainihin maza ne. Idan ka samu wannan bawon ayaba, za ka ainihin nike shi ko ka daka shi ya koma ainihin, wato ya koma kamar gari, da ba wai sai ya bushe ba, ba busasshen ake nufi ba. Bayan ka gama cin ayaban, sai ka daka shi, ka sa yara su dake maka shi da kyau, ya koma gaba ɗaya ya gama ainihin narkewa. Idan ka gama dake shi da kyau, sai ka samo man kaɗanyanka, sai ka narkar da shi. Ba lalle sai ka ɗora shi aka wuta ba, ko a rana, a rana ya narke. Idan ya gama narkewa, sai ka ɗauko ainihin bawon ayaban, sai ka zuba shi a ciki, ka cakuda shi da kyau, ka cakuda shi ya hadu da kyau. Idan ainihin ya gama ainihin haɗuwa, maganinka ya yi. Za ka iya hada na kwana 3, za ka iya hada na kwana 5, za ka iya hada na kwana na sati 1, sai ka ajiye. Bawon ayaba ƙwaya ɗaya ya ishe ka, ba sai ka duk samu bawon ayaban ka tara su da yawa ba, ƙwaya ɗaya ya ishe ka. Wannan ƙwaya ɗaya na kwana 3 kenan. Idan ka samu guda biyu, kaga ya zai maka ainihin kwana 6 kenan. Sai man kadanyan ka kara masa yawa daidai wa daida, ka juya shi da kyau. To yanzu abin da za ka yi, a lokacin da kake bukatan kusantar iyalinka, a lokacin kake bukatan kusantar iyalinka nan da ainihin awa 1 ko awa 2, sai ka ɗauko wannan hadidin, sai ka shafa a kan ainihin azzakarinka. Ka shafa shi, ka ringa ainihin wato massage dinsa. Haka za ka rinka massage dinsa. Ainihin yawanci massage wasu sukan yi shi har baya haka, wannan ba daidai ba ne. Yawanci gaba haka ake, malamai suke ainihin masana kan wannan ilimin suke magana. Haka dai za ka yi massage dinsa ta zuwa gaba haka, yanda za ka yi sa kenan. Ka yi shi tsawon minti 10 ko 15, amma kada ka yadda a lokacin da kake cikin massage din ka kawo. Ma'ana ka yi shi ainihin ya wuce iya wato ainihin kima. Ka yi shi awa 1 kamin saduwa, minti 30 kamin saduwa, don za ka iya yin sa. Haka za ka yi shi duk sa'an da kake bukatan kusanta iyalinka. Wanda ke bukatan ya zauna a jikinsa, babu laifi kullum ya yi shi. Da safe ka yi, da daddare ka yi, da safe ka yi, da daddare ka yi, har tsawon sati 3. In Allah yarda, idan ka yi wannan, za ka ji cewa ka canja jikinka gaba ɗaya. Saurin kawowa ne, rashin ainihin ƙarfin al'aura ne, za ka iske yanzu ya yi, wato za ka samu ƙarfi. Sannan yana ƙara ainihin wa ainihin wato al'auran naka, wato azzakarin naka ya ƙara kumburowa, yana kumbura. Sannan yakan sa ainihin idan kana iya minti 10 ne, sai ka karu kamar ka samu ƙarin minti 20 a kai.
Wannan za ka samu wannan. Allah ya samu dace. Akwai ɓangare na biyu. Na biyu, za ka samu wato sassakin ɓaure. Mun taɓa ba da makamancinsa a baya. Idan ga waɗanda suke bukatan wancan, su je su duba videos ɗin da muka yi wurin wata 3 da ainihin suka gabata, za ku ga ai mun bayani kan sassakin ɓaure. To yau kuma gashi mun sake zuwa da ainihin sassakin ɓaure din. Idan ka same shi, ka daka shi ko kuma ka kai shi ainihin wurin nika a nike shi ya koma ainihin powder. Ka nike shi ya zama powder. Bayan ka yi nan wannan, sai ka samu ainihin namijin goro, shi ma ka samu gwargwado, shi ma sai ka hada shi, sai ka nike shi, wato ka shi ma ka busar da shi, sai ka dake shi, shi ma ya koma powder. Akalla idan sassakin baurin bai da yawa, kamar cikin hannuna ne, kamar da na nuna muka haka din, to ya zanto namijin goron ya kai guda 7. Bayan nan sai ka samu wato garin bagaruwa, garin bagaruwa ka zuba cokali 1, ka rinka shan wannan a shayi, ka rinka shan sa a koko, ka rinka shan sa da madara, ka ga ikon Allah. Amma abin da muke so mu gane a nan, duk wanda ya yi amfani da shi zai kara masa wani ƙarfi, ba lalle sai ta saduwa ba, zai zanto ya ɗauke masa kasala gaba ɗaya. In manomi ne, zai iya noma ba tare da ya gaji ba. Idan yana saurin kawowa ne, zai ɗauke ɗif gaba ɗaya, sai ya kai akalla awa 1, awa 2 ba tare da ya gaji ba, sai idan ya ga dama ya huta. Amma wannan yana ɗauke gajiya ne gaba ɗaya. Ku gwada ku gani. Mai ciwon jiki, mai ciwon gabbai, duk ko da ba ta ainihin ɓangaren saduwa da iyali ba, ya yi amfani da shi. Wannan haɗin, idan mace tana son ta samu, tana da kasala, ciwon jiki, ciwon mara da sauransu, laulayi, ita ma ta hada shi, amma ta sha shi da ainihin madara, kada ta sha shi da shayi, kada ta sha shi da koko. Wannan shine sakonmu na yau daga Asalafi Islamic Medicine Enterprise. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.